Iran America, wani rahoto ne da ya fito abin mamaki yanzu da ɗumi-ɗuminsa, amma sai kuna liking, kuna followers, kuna sharing. Wannan babban sojan shi ya fito yake wannan furucin, Daniel Fresh, inda yake cewa ba wani abu ne yasa muka ja baya ba da wannan yaƙin tsakanin mu da Iran ba da muka zo muka yi ruwa muka tsaki muka shiga, illa manyan makamai wanda muka ga Iran ta fito da su, wanda kuma mun yi mamakin su, ba mu taɓa zaton cewa ba Iran tana da wannan makaman ba, shi yasa muka ja baya da wannan yaƙin ba. Inda yake cewa da bakinsa gashi ne yake cewa ya san cewa ba za mu yi nasara ba a wannan yaƙin ba saboda irin wannan makaman da suka fito da su wanda ba a taɓa fito da su ba, amma mun shiga yaƙin ne domin mu tabbatar cewa maganar da ake faɗa gaskiya ce ta makamin nukiliya suna nan suna haɗawa ko ko sauki burutsu ne. To kuma mun gano tabbacewa suna haɗa wannan makaman. Isa ke faɗa ya ce mun ja wannan rigiman ne ba don mu ci riba ba, mun san ba za mu ci riba ba, amma muna so mu tabbatar da cewa maganar da ake faɗa gaske ne ko ka ƙarya ce ta makamin nukiliyar ƙasar Iran. Ya ƙara da cewa wannan makaman tun da ake a duniya ba a taɓa fitar da su ba, an yi yaƙi da irinsu ba, amma sai suka yi mamaki cewa gashi ƙasar da ba sa zaton za ta iya kare kanta daidai gwargwado yadda za ta iya kare kanta, sai ga ta fito da mugayen makaman da ba a taɓa fito da su ba a duniya ba. Wannan fa da kuke gani shine Chief Commander. Duk wani jirage da za su tashi su je su hari wata ƙasa da wasu makamai wanda za su je su hari wata ƙasa, daga Trump fa sai shi fa a ba da command, shine mai ba da duk command ɗin da ake kai hare-haren nan. Daga Trump ya bayar, to shine wannan chief commander ɗin shi zai zo ibada command ya ce jirgi kaza da kaza su tafi da kuma makamai kaza su tafi, shine mai ba da command, shine fa ya fito yayi wannan furucin fa. Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abinda nake son ku da shi al'umma, ku dinga yi mana liking, ku dinga kuma sharing, kuma ku dinga followers. Abin mamaki yanzu mun kawo wannan na Palestinu, amma ku duba ku gani mutum 13,000 ne suka kalla, amma mutum 1,300 su suka yi liking. Abin mamaki followers dina. Ya za a yi mutane su kalla na gaba su yi addu'a kuma ba a yi sharing ba, ba a yi liking ba? Liking din ne yana sa mutane su kalla, inda ba a yi zaton fim din abin nan bidiyo ɗin nan ba zai je ije domin a samu a yi addu'a. Ku dinga yin liking. Duk wanda zai kalla i daina bari yana wucewa, i dinga dinna hannunsa. Mutum 13,000 amma an samu liking 1,300 a yau ɗin nan wanda na yi kawo rahoton nan na Falasɗina. Ya kamata ya a ce a 13,000 nan an samu liking kamar 5,000. Ku dinga agaza kuna liking domin al'umma na gaba su gani. Allah ka saita mana al'amura saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ok, la famille. La famille, c'est une façon de vous dire, wato tura ta kai bango. Airtel, Zamani Telecom, Moov. Wato mun gane ke cewa kun yi tsaye akan bakakku ta ganin cewa ba wani sauƙi da za ku kawo. Ya pas de souci, ya faut la famille. Ya pas de souci. Ya pas de souci. Mu kuma ko shirin da muke shine za mu roƙa a wannan gwamnatin, za mu roƙa a wurin gwamnati mu ta talakawa wadda mai girma jagora baban talakawa ke jagoranta da cewa General d'Armée Abdulrahman Tchiani, a ba mu daman mu zo mu yi zaman dirshin, ba bugu, ba tsangwama, ba taki, ba duk wani abu, ba soki burutsu. Magana muke ta tabbatar da sauƙi saboda magana sadarwa ta yi tashin gwaburin zabo a ƙasanmu, inda muka fahimci cewa kuma talakawa su ke riƙe da wayannan kamfaninnika, dan duk wani mai kuɗi ya sayi Starlink. Famille, famille, la patrie ou la mort, nous vaincrons. La lutte continue. Na kuna da kullum peace and
Fa ta faru kuma za mu ƙara yaɗawa. Ga wani babban soja wato a ƙasar America, wato mai yanda ake kira wato Dennis Freeze, ya fito ya yi magana akan dalilin da ya sa wato a America ta ja baya da ƙasar Israel suka ja baya akan wannan yaƙin da aka yi tsakanin Israel da Iran. Sun ja baya ne ba don komai ba saboda makaman da wato suka ga ƙasar Iran ta fito da shi. Dama sun ja rigima ne, sun san wannan rigiman ba wai riba za su samu a ciki ba, amma sun so su tabbatar da cewa eh, abin da suke zargi akai da gaske ne ko ƙarya ne. Ga shi ne sun faɗi, sun ce sun tsorata ne da irin makaman da wato Iran ta fitar da shi, dan ba taɓa tunanin Iran za ta fito da irin wa'annan makaman da bom bom ɗin nan ba, wanda ya jawo dole hankalinsu ma ya tashi. Amma wasu suna tunanin kawai kamar dai an je wai wato Iran ne suka sun ji tsoron Iran ne sosai saboda makaman da wato Iran ta yi amfani da shi, wallahi ko wane ne. Kuma sun tabbatar cewa eh, Iran na cikin waɗanda suke haɗa wato nuclear power. Sun tabbatar saboda mai abin ya ɗore musu kai.
Sannan kuma shi wannan ya ce wai ya yi mamaki dan wannan chief commander babban soja ne wanda shi ke bada umarni daga shugaban kasa sai sha duk girman America suke bada umarnin duk wani jiragen yaƙi da zai tashi inda na sojoji ne sai ya bada dama. Amma shi ne ya fito ya faɗi gaskiya ce irin wannan makaman da wato wannan suka sake, ƙasan Iran suka sake, ba makaman da ma za yi wasa da su bane. Wannan makaman inda ma an saki wannan makaman ko a America aka saki wannan makaman, ba ƙaramin taɓargaza zai kawo ba. So ba ma magana Israel kawai ba. So sai sa ake tunani kuma tunda suka ga wato Iran tana da irin wannan makaman, suna so sun za su dawo su ƙara shiryo wani irin makaman da zai da su samu su yaƙa wato ƙasan Iran. Wannan yaƙin fatin asali ne ake ta wani abin, yanzu nan ne ake ta fito da shi fili a hankali hankali, amma mutane ba su gane ba. Ya kamata mutane su gane cewa wannan yaƙin tun can ba san ba Yahude abin kawai kenan. Gashi kuma hankalinsu ya tashi so da wasu manta kwanakin baya wato prime minister kenan wanda ke kamar mazaunin shugaban kasan wato United Kingdom, London kenan can, ya fito ya yi magana cewa bai kamata a bar wato kasan Larabawa, especially kasan Iran, a bata wato ta fara kera wato makaman nuclear ba, wato nuclear weapons kenan. Bai kamata a ce wai wato ƙasar Larabawa, especially ma Iran, ta dinga kera wayan abubuwa ba. Wanda mun ji labari cewa an ce tun 1960s wato Israel tana cikin waɗanda ta haɗa wato makaman wato nuclear kenan, wanda ma bayanai ya nuna wanda lokacin na shugaban ƙasan Egypt mai suna Nazir, ba karam mai suna Nazir ne ko ba karaman fama da su yayi ba a lokacin ma da suka so suka haɗa baki lokacin da London da Israel da France suka haɗa baki suka ɗauko wato Israel ta zama abokiyar faɗin abokiyar cin mushe, suka haɗu su uku suka so su yaƙi ƙasan Egypt a lokacin ma, amma abu ma bai yi tasiri ba. So ka san wannan faɗan ma tun lokacin, tun zamanin zamani can baya ne, amma ko ana ta nuna sun so su yaƙa ƙasar Larabawa don sun san komai nisan daɗewa ƙasar Larabawa dole su masu sun fara kera wato nuclear weapons, wanda buzu ba sa son a ce akwai ma ƙasan Larabawa da suke da irin wayannan makaman. Sun fi son kawai ba Yahudi ya fi son a ce shi kaɗai ne, wanda kuma kusa ba zai taɓa yiwuwa ba. Abin da yasa kenan ita kuma yanzu gashi nan irin kuɗin da wato ya gashi da suna China da kuma irin halaka da suke samu tsakanin ita da wato ƙasan Iran ma abin ma ba ma faɗi. Wanda ya sa ma yanzu gashi China tana kera wata wani irin bomb ɗin da in bomb ɗin ya sauka a wannan wurin, to gaba ɗaya wutan wurin da abin da ke amfani da wuta duk zai daina amfani a wurin gaba ɗaya. Wanda kun san dai to gashi kuma suna da alaka, babban halaka, kyakkyawan halaka tsakanin ita da Iran, China da Iran. Kuna tunanin wannan makaman waye zai amfani da su, tunda su China an tsinne ma rigima ma an har yanzu.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci da a kawo ƙarshen ƙungiyar agaji mai aiki a yankin Gaza biyo bayan wani bincike da ƙungiyar Amnesty International tare da wasu ƙungiyoyin fararen hula har guda 130 suka gudanar, wanda ayyana cewa daga watan Mayu zuwa yanzu an kashe akalla Falasɗinawa mutum 500 tare da jikkatar mutum 4,000 biyo bayan buɗe wuta da ake a lokacin da ake samar da abincin agaji. A ɓangare guda, a yau ne ƙasar Isra'ila ta gudanar da wasu farmake-farmake a daidai wani babban gurin shan shayi wanda 'yan jarida suke zama tare da ragowar manyan jami'an gwamnati, inda aka tabbatar da zuwa yanzu sun kashe adadin mutum 40. A ɓangare guda kuma, an tabbatar da mutuwar kwamandan ISIS wato daga yankin Sahel tsakanin ƙasar Mali da kuma sojojin Rasha sun tabbatar da kashe Abu al-Dahda. Sai da ƙasar Amurka, shugaba Trump ya bayyana barazanar cewa za a samu wani gibi na wawagegen gibi na ƙarin haraje-haraje matuƙar babban kundin da ya gabatar a majalisa ya samu tsaiko gurin sanya hannu na 'yan majalisa domin zama doka a ƙasar Amerika, inda ya ce za a iya samun hauhawa haraji na cikin gida wanda ya kai kaso 68 a cikin 100. Assalamu alaikum, sunana Sadiq Mahabir, mai gabatarwa Arewa Presenter. Wato a yau ne wani gidan jarida wanda yake da jibi da ƙasa da hukumomin Alka'ida mai alaƙa da ISIS suka tabbatar da kisan kwamandan ƙungiyar ISIS a yankin Sahel, wato Abu Aldada. Kafar Barika mai yada labarai akan ayyukan kwamandojin na ISIS sun wallafa hoton gawar Abu Aldahda wanda ƙungiyar Sahel aka samu nasarar kashe shi tare da taimakon dakarun Rasha a Mali. Sai dai har zuwa yanzu ƙungiyar ta ISIS bata fitar da cikakken rahoto akan mutuwan babban kwamandan nata Aldada ba. A cikin wani mummunan farmaki da ƙasar Isra'ila ta kai a yankin Gaza, ta samu nasarar hallaka Falasɗinawa har mutum 40 a cikin wani sanannen gurin shan shayi wanda akasarin mazauna gurin 'yan jarida ne da kuma ma'aikata. Sai dai zuwa yanzu wani babban asibiti da yake Gaza ya tabbatar da cewa zuwa yanzu akwai gawarwakin mutum 40 da suka mutu, a lokacin kuma da ake tsaka da gudanar tattaunawa tsakanin shugaba Benjamin Netanyahu na ƙasar Isra'ila da kuma shugaba Donald Trump a cikin wannan satin ne da za a kawo ƙarshen yaƙin da yake gudana a Gaza baki ɗaya. To sai dai a wani kira da yake fitowa daga bakin ƙasashen Turai, wato United Nation, a baya-bayan nan sun ce wajibi ne a gudanar da zurfan bincike akan dalilin da ya sa mayaƙan ƙungiyar Isra'ila suke buɗe wuta akan mutanen da ba su je ba su gani ba, akasari ma waɗanda suka zo karɓa abinci suna cike da tsananin yunwa.
To amma a ɓangaren shugaba Trump na America fa ya ayyana cewa kafar cikin gida ta America za ta fuskanci mummunan karuwar harajin da ya kai kaso 68 a cikin 100 matuƙar har aka gaza sanya wa dokar kware-kwaryar kundin kasafin da ya kawo na ƙare-ƙaren haraji hannu ya samu hucewa a wannan rana ta yau, inda yake sa ran cewa abin zai zama doka a ranar Juma'a idan ya sa masa hannu. Sai dai masu suka har zuwa wannan lokacin suna cike da nuna ra'ayoyinsu, yayin da shi ma sanannen attajiri Elon Musk mai kamfanin X ya fito ya ayyana cewa wannan abu ba komai zai aiwatar ba face janyo ƙara durƙushewa tattalin arzikin Amerika, inda ya ce ƙasar nan ba da jimawa ba za ta ƙara limewa a cikin bashi biyo bayan tarin basukan dama da suke kanta a halin yanzu. Shugaba Elon Musk da attajirin Elon Musk da ya ci gaba da kiraye-kirayen wajibi ne fa a wannan lokaci a samar da sabuwar jam'iyya mai magana da murya ɗaya a ƙasar Amerika, wadda bata cikin tsarin Republican ko kuma ɓangaren da shugaba Trump mai mulki, jam'iyyar mai mulki take ciki. Ya ce dole a samu jam'iyya mai ra'ayin jama'a wadda za ta ceto ƙasar Amurka daga halin durƙushewa da shugaba Trump yake ƙoƙarin dawo da mutanen Amerika. Sai da cikin wani martani da shugaba Trump na Amerika ya gabatar fa, ya ce nan ba da jimawa ba zai amfani gurin janye dukkan wani tallafe-tallafe da ƙasar take bawa kamfanonuwan Elon Musk. Ya ce ba tare da tallafin ƙasar Amerika ba, kamfanonin Elon Musk ba su da wani amfani, inda ya ce ba zai iya wajabtawa jama'a cewa kowa sai ya mallaki wata mota mai amfani da lantarki ba, inda ya ce mota mai amfani da diesel ko fetur ma ta wadatar, inda ya ce tare da janye tallafin nan Elon Musk zai tattarawa ga baki ɗaya ya fice daga America ya koma asalin ƙasarsa, wato South Africa.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.